Faɗa ya kaure har da doke-doke tsakanin jaruman Kannywood Tijjani Asase da Umar Bana. Kotu ta yi wa wani matashi ɗaurin shekaru 20 a kurkuku a Kano.
A gaban kowa, wallahi Tijjani Asase, ka gode wa su Daushe, su Baba Ali, ba dan su ne suka shiga tsakanin ba, na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganar ake ba. Kuma ka gode wa mutanen gurin. Wallahi ka je ka ɗauko wani ƙaton bulo, kai ba bulo ba, ko ka ɗauko farm center gaba ɗaya mana. Ƙaramin shege ne kai. Wallahi, wallahi na fi ƙarfinka. In su suka turo ka, ka gaya musu su sake shiri. In kuma kai ne dan kanka, to Asase ka shirya. Wallahi na fi ƙarfinka wallahi. Ai kana gani naushi ɗaya na ma ka baje.
To abu dai bai yi daɗi ba a daidai gurin da ake rabawa 'yan masana'antar Kannywood sadakar shinkafa ta azumi, wadda ɗaya daga cikin jaruman masana'antar, wato Nuhu Abdullahi, yake rabawa 'yan masana'antar sadakar bayan ya karɓo daga gurin mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, wato Nuhu Ribadu. To a daidai wannan guri ne da ake tallafawa 'yan Kannywood ɗin ana ba su sadakar shinkafa ta azumi, wadda ita kanta wannan sadakar shinkafar da aka ba wa 'yan masana'antar ta janyo ƙananan maganganu da cece-kuce a tsakanin mutane, wadda ake ganin 'yan Kannywood ɗin sun wulaƙanta kansu, sun tozarta kansu, sun kuma ƙasƙantar da darajarsu. To a dai gurin ne wannan hargitsi ko kuma rigima ta ɓalle tsakanin jarumi Tijjani Asase da jarumi Umar Bana, har da doke-doke da naushe-naushe, kuma dukkansu su biyun sun je gurin ne domin karɓar wannan sadaka ta shinkafa.
Wato abin nan da ya faru, magana ta gaskiya, ban ji daɗi ba. Two fighting ya balle tsakanin babban yaya, wato Tijjani Asase, da kuma Bana. Wannan abin kwata-kwata ban ji daɗi ba. Ya za a ce manya da ku, kowa ya fi shekara 40 40 a cikin ku, wai a ce wai kuna wai dan two fighting? Ai duk bala'in da za a yi kawai a yi da baki a gama. Amma yanzu a ce wai two fighting, wayanda bai san abin da ya faru ba, jiya Nuhu Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya raba wa mutane mabukata, ko in ce yan Kannywood, ya rarraba musu abubuwa, shinkafa, kuɗaɗe da ragowa abubuwa. A wajen wannan taron sai rigima ta balle tsakanin Bana, wannan na Maiduguri kenan, Bana da kuma Tijjani Asase. Rigima fa ku ɗauka wai irin ta baki ko waye ko waye, two fighting. Ni fa ko rigima nake da kai, ko rigima nake da kai a media, idan na ganka a zahiri zamu gaisa mu salamu alaikum, alaikum salam, kaza kaza kaza, shikenan mu rabu. Ba ruwa na da wani rigima kawai sai na wai abin nan mun tsaya mun yi rigima a zahiri. Amma ya za a ce a zahiri wai kun tsaya kuna two fighting? Gaskiya girma ya zube, wallahi girma ya zube. Haba, ai talakawa ne suke faɗa, ku ba talakawa bane. Talakawa ne. Yanzu mai arziki ya za a yi faɗa?
To wannan al'amari dai da ya faru, kai tsaye za ku saurara yanzu daga bakin ɗaya daga cikin mafaɗatan da suka gwabza, wato jarumi Umar Bana. Kuma wannan abu dai ya faru ne a cikin wannan wata mai daraja, wato watan azumi. Sannan dukkansu su biyun da suka gwabza wannan faɗa dukkansu musulmai ne kuma da azumin a bakinsu. Amma dai bari ku ji kai tsaye daga bakin ɗaya daga cikin masu gwabzawar, wato Umar Bana, ya fito a fusace yana fesar da wuta, inda ya bada labarin yadda al'amarin ya faru har da kutuntuma-kutuntuman ashar.
Tijjani Asase, kai ƙaramin shege ne, billahi lazi na fi ƙarfinka don gutsun uwarka. Wawa, jahili, da azumi a bakinka, kana tunanin za ka iya kashe ni? Wallahi ka yi kaɗan, kuma dangin din babarka, ina Kano, ina cikin Kano, ka kasa mun komai a Kano, naushi ɗaya na ma ka zube. Wallahi Tijjani Asase, da na yi kashe ka lokacin da na naushe ka ka faɗi a tsakanin baburan nan, wallahi da na ɗau duk hukuncin da zan ɗauka kanka. Amma na duba abin da ya kawo mu wajen taron, duk inda na ma wani abu mara daɗi, taron wanda ya gayyace mu taron yana yin abin da a Kannywood babu wanda yake yi. Wallahi ba don haka ba, na rantse da Allah da ba maganar ka ake ba. Sannan kuma ina so ka sani, idan Rarara da Aisha Humaira su suka turo ka ka kashe ni, to ka gaya musu wallahi ba za su iya ba, sai ta Allah ta yi. In kuma kai ne ganin damar ka, to ka sani a Kano ma ka kasa mun komai, to balle mu haɗu da kai a Maiduguri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji ya kawo ka Maiduguri. Kai ba ma Maiduguri ba, ba za ka je convention Abuja ai ko? Allah ya kai mu. Wallahi Tijjani Asase, sai na ci gutsun uwarka. Yanzu ne za ka san cewa ka taɓo mutum. Ka shirya, ina mai tabbatar ma ka shirya. Baka shirya ba ka zo ka taɓa ni, baka shirya ba ni za ka zo ka nausa ni. Fa dan Maiduguri ne fa. Kan bala'i jama'a a gaban kowa. Wallahi Tijjani Asase, ka godewa Ka gode wasu Daushe, su Baba Ari, ba dan su ne suka shiga tsakanin ba, na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganar ake ba. Kuma ka gode wa mutanen gurin. Wallahi ka je ka ɗauko wani ƙaton bulo, kai ka ba bulo ba, ko ka ɗauko farm center gaba ɗaya mana. Ƙaramin shege ne kai wallahi, wallahi na fi ƙarfinka. In su suka turo ka, ka gaya musu su sake shiri. In kuma kai ne dan kanka, to a sace ka shirya. Wallahi na fi ƙarfinka wallahi. Ai kana gani naushi ɗaya na ma ka baje. To saboda haka ka sani, tada yarwaye tada suri ya bi. Wallahi duno makon gana wallahi, wallahi da azumi kai ka ci sa'a. Wallahi muna wata mai alfarma, muna wata mai albarka, amma duk da haka kana kanan ina kanan, ai zaka gani.
Shi dai Tijjani Asase daga ɓangarensa bai ce ta tafar a sauke ba, wato bai ce uffan, bai ce ƙala akan wannan magana ba. Sai dai amma wasu daga cikin masoya ko kuma yaran Tijjani Asasen sun fito a fusace sun aika wa jarumi Umar Bana kakkausan saƙo, wanda su ma dai a saƙon nasu har da kutuntuma-kutuntuman ashariya, kuma dukkan wannan abu na faruwa ne a cikin wannan wata mai daraja, wato watan azumin Ramadan.
Kai Bana, ba dai kana kanan ba? In dai kana kanan ba tsoro kake ji ba, ka zauna a kanan zaka ci gindin uwar babanka. Bari ka ji in gaya ma, wallahi wallahi yaya ya fi ƙarfinka dan mai cin uwarka. Kuma za mu shiga Maidugurin, za mu yi abin da ran yake so, kuma za mu fito babu abin da ka isa kai dan mai cin uwar babanka. Kai yaya ma ya lalacewa ma da za ka shiga media ma kana gaya mai magana dan mai cin uwar babanka. To ba dai kana kanan ba, to za ka gani dan mai cin uwarka, mu za mu ci uwar babanka. Banda ma an za a fita irin wannan taron ma baya son mu dinga bin sama irin wannan abin ma yana abin da.
Jama'a, muna watan Ramadan, muna wata mai alfarma, muna watan da kowane ɗan adam yake neman tuba, yake neman kusanci da Allah. Wannan bawan Allah ba abin mamaki ba ne don ya fito ya yi wannan zage-zage.
Ka wannan ba zai ƙyale ka ba don uwar babanka ma gaya ma baka san waye Tijjani Asase ba. Wallahi mudda ta can dan iska ne kai jiya. Ai da aka yi waya da kai sai ka fito bakin La Sultana. In fito kai jiya hankalinka in ya dubu ya tashi, hankalinka in ya dubu jiya ya tashi. Waya ake da kai ƙarshe kashe wayan naka kai. Ai kai baka cika jinin Maidugurin ba don uwar babanka, baka cika jinin Maidugurin ba wallahi. Ai fitowa za ka yi. Su nan karnukan da suke goya ma baya don uwar babansu gaba ɗaya da kai da su ɗin don uwar babansu wallahi Tijjani Asase ya fi ƙarfin ku. Hanyar mota daban ta jirgi daban. Allah ma gaya ma. Kana ta soki burutsinka kana mutane kasafi, kai burin ka kai mutane kana zagin su. Ai kai wanda yake rigima da su ɗin, ai su kafin Allah ne. In Allah ya kafa mutum wallahi bayan da kai da shi in ba sauke sai ba. Allah ma gaya ma. Hassada ce a zuciyarka, hassada ce a zuciyarka da bakin ciki a zuciyarka. Kuma in ba cire wannan kai ba wallahi aka zaka mutu. Wallahi da wannan abin zaka mutu. Mutsiyaci irin ka, ka kalli ba. Wallahi bari ka jin gaya ma, na rantse maka da girman Allah, Tijjani Asase ce a ɗauko ka. Na rantse maka da Allah a kaza a ɗauko ka har gurinsa. In ban da kura ta lafiya ma ka isa ka dinga wannan maganganun. In kai wasu ƙyale ka, shi ba zai ƙyale ka ba wallahi dan uwar babanka da su karnukan naka yan goyon yan barandan naka masu ba su 700 1000 kana ba su dan wahala. Me sana'ar taka? Tunda endorser matar da ke Maiduguri ka koma maula kake yi. Dan Allah wasan sana'arka, wasan sana'arka, me sana'arka? Dan wahala, dan kariya. Eh, na rantsi da Allah in kana taɓo sun ƙyale ka, wannan ba zai ƙyale ka ba don uwar babanka ma gaya ma baka san waye Tijjani Asase ba wallahi baka san shi ba. Allah wallahi shi wuta ce wallahi ta kama ka kuma ko na rantse maka da Allah ku ka aiki ne don uwar babanka.
To akan dai wannan tashin tashina ko rikici ko hargitsi, wani ɗan masana'antar Kannywood ya fito ya yi magana mai matuƙar muhimmanci, wato irin 'yan Kannywood ɗin da su ba a ganin su a TV, sai dai a ce 'yan bayan fage ko kuma masu wasu tsare-tsare da shirye-shirye a cikin masana'antar, inda ya bayyana abin da yake ganin shine kaɗai mafita akan wannan al'amari. Bari dai ku ji wannan saƙon daga bakin wannan ɗan masana'antar ta Kannywood.
Wallahi Tijjani Asase ka ban kunya, ka ban kunya a gaban 'yan Kannywood, a gaban su Daushe, a gaban jama'a. Kowa ya san taron da aka yi yanzu a Gyaɗi-Gyaɗi, kowa ya sani. Kai ka zo ka kama Bana da faɗa, me amfanin haka? Eh, idan Bana ya yi magana za ku ce Bana mafaɗaci ne. Eh, ko dan ya shigo Kano Yadda ba na iya shigo Kano ka tara shi faɗa, gashi duka ɗaya ka baje, bugu ɗaya gashi ka zo ƙasa flat. Me amfanin haka? Eh, mu muna mamaki fa. Shi yasa mu in an taɓo mu, in mun fara rigima, sai a ce wai mu wai faɗa ne da mu yayi yawa, rikici yayi yawa. Ni ba zan zage ka ba, ba zan ci mutuncinka ba, a matsayinka na mutum babba wanda ka mallaki hankalinka, kai lissafi da tunaninka. Me amfanin haka? Gaba ta siyasa ba gaba ba ce ba. Wannan abun ƙungiyar Kannywood ne, kuma Allah ya saka wa alkhairi, Allah ya saka wa alheri wa ƙungiyar Kannywood. Nuhu Abdullahi ya yi ƙoƙari. Haɗuwar da aka yi ba wai don a ci mutuncin juna ba ne ba, amma me yasa za ka ɗauki gabar siyasa ka nuna ƙiri-ƙiri? Eh, yanzu me amfaninsa? Bana yanzu daga bana ya fara magana, duniya za ta ce wai bana mafaɗaci ne, kaza kaza. Kuma gaba ɗaya 'yan Kannywood gaba ɗaya ga kunan kuna gurin. Yanzu haka ana taro a gurin, kuma ni Abdallah ma akwai wakilai na a gurin, akwai su. Ai abu kunya ne. An kira ni an gaya mun bidiyoyin ma komai an yi, amma ba zan sa bidiyon media ba. Amma ina kiran ka da gaggawa, kuma ina kiran ƙungiyar Kannywood a daidaita wannan lamarin. Ku taimaka ku sasanta su. Bana nawa ne, Tijjani nawa ne.
To bayan dai dogon kace na ce da gutsiri tsoma da aka ta yi akan wannan magana, wanda har yanzu shi dai Tijjani Asase bai fito ya ce ƙala a kanta ba. Yanzu ɗaya abokin gwabzawar faɗan, wato Umar Bana, ya ɗan sauko ya zuba ruwan sanyi a zuciyarsa, ya yi kalamai ba irin wanda ya na baya a fusace ba, inda Umar Bana ya faɗa a taƙaice kuma a fayyace yadda wannan hargitsin faɗa ya faru a tsakaninsu, sannan kuma har ma ya nemi afuwar Tijjani Asasan a cikin maganarsa. Bari dai ku ji wannan magana kai tsaye daga bakin Umar Bana.
Kun ga waɗannan yara, ga hotunan su nan. Wayannan yara su ne waɗanda suka fito suka zazzage ni sakamakon saɓani da muka samu, ko da ce attack ɗin da Tijjani Asase ya mun, tunda attacking ne, dan ba faɗa ne irin two fighting ba na sani, kawai ina tsane naushe ne, duk duniya kowa ya gani. Kuma alhamdulillah da yawa irin su Baba Ari, su Daushe, su waye, yan Kannywood da yawa a gabansu abin ya faru, su Man Talha na daɗin kowa. To magana ta ta farko akan waɗannan yara, ina so ku sani, ko a fim idan kuka ga an kashe boss, to yaran boss fa kawai disappear suke yi, ma'ana ba za ma a sake ganin su ba. Wasu kawai sai dai a gama ba sa nan kawai. So tunda har kuka ga shi Tijjani Asasan bai ci nasara a kaina ba, to ku ku fito kuna wannan ihu, menene fa'idar hakan? Shi abin da ya kasa mun, ku za ku iya mun ne? Wallahi, wallahi, tallahi, ciki da gaskiya wuka bata isa ta huda shi ba wallahi. So amma jama'a, ba wannan ne makasudin yin bidiyo na ba. Wannan bidiyo na yi shi ne da zuciya ɗaya, kamar yadda duk wanda yake mu'amala da ni ya sani cewa ni ba na riƙe mutum a zuciya. So da wannan nake cewa al'umma na duniya, masoyana da ma waɗanda ba masoyana ba, da Allah ina roƙon kowa da kowa akan wannan al'amari, duk wanda ya ji ba daɗi a lamarin nan, da Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi repeat, a yi haƙuri. Sannan kuma kai Tijjani Asase, na dawo gare ka. Tijjani Asase, kai ban san zuciyarka ba, amma ni wallahi tallahi, kamar yadda muke wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, watan Ramadan, ni na yafe maka idan har akwai abin da kamun, kamar yadda ka zo ka naushe ni ban sani ba. Wallahi, wallahi, har zuciyata na yafe ka, na yafe ka, na yafe ka. Kai kuma in ka yafe ni fine, in ma baka yafe mun ba, wannan wani abu ne personal ɓangaren ka. Amma ni ko gobe muka haɗu da kai, zan zo na baka hannu mu gaisa kamar yadda addinin Musulunci ya umarta.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a Kano ta sa an tasa ƙeyar wani matashi an garkame matashi a gidan gyaran hali, inda kotun ta yanke wa matashin hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan gyaran halin, har ma kuma da ƙari na aikin wahala, wato na aikace-aikace da zai ta yi na azabtarwa da wahala a gidan gyaran halin. Shin me wannan matashin ɗan Kano ya aikata har ya cancanci wannan zazzafan hukuncin? Za ku ji amsar a wannan labarin. Wata babbar kotu a jihar Kano ta yankewa wani matashi hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan gyaran hali, har ma kuma da ƙarin aikin wahala a kowace rana, inda matashin mai suna Bara'u Sa'idu, mai shekaru 25 a duniya.
Bayan kotun ta same shi da aikata wani babban laifi na kashe kawunsa mai shekaru 45 a duniya, bayan wani hargitsi da ya faru a tsakaninsu a kan gona. Mai laifin, wato Sa'idu, wanda mazaunin yankin Jarumawa ne na ƙaramar hukumar Bagwai a jihar Kano, a farkon lokacin da kotu ta fara tuhumarsa akan wannan laifi na kashe kawunsa, nan da nan ya yi tsalle ya dire, ya ce sam bai san wannan abu da ake tuhumarsa da shi ba, wato dai ya musanta abin da ake zarginsa da aikatawa. Lauyan ɓangaren gwamnati, wato Barista Lamido Abba Sauran Ɗinki, ya gabatar da shaidu guda uku ƙwarara akan tuhumar da ake wa Sa'idu, inda aka zargi Sa'idun da cewa ya aikata wannan kisan kai ne na kawunsa da gangan, ba wai da tsautsayi ba, da niyya da gayya, yana sane ya kashe kawun nasa. To bayan dai dukkan shaidu da nazari da kotun ta yi akan wannan shari'a, ta yanke wa Sa'idu hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari, tare kuma da aikin wahala a kowace rana har na tsawon wannan shekaru 20 ɗin, bayan da kotun ta same shi da aikata wannan laifi na kashe kawunsa mai suna Yusuf Magaji, ɗan shekara 45 a duniya.